Idan wani ya fara ne, kai kuma ka ƙi yarda, ka yanke zumunci da shi, kuna magana kuka daina magana, ka ce ‘'ya'yanka kar su sake mishi magana, kar a sake alaƙa tsakanina da wani, kuma ɗan uwanka ne, ka yanke zumunci da shi, kar mu sake zuwa hidimansa, kada ya sake shiga hidimata, daga yau ba ni ba shi, ba tare da wani dalili na shari'a da hujja daga Allah da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to Allah zai tsine maka. Haka Allah ya faɗa Alqur'ani. Allah ce: "Fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah." Allah ce waɗannan su ne waɗanda Allah ya tsine musu, waɗanda suka yanke zumunci. Sannan Allah ce: "Wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'natu wa lahum su'ud dar." Da harshen Alqur'ani, tsinanne ne duk wanda yake raba zumunci tsakaninsa da dangoginsa makusanta. Saboda haka ba nan ana magana akan ya kamata bane, ana magana ne akan farilla daga cikin farillan musulunci. Jama'a, mun fahimta?